Amfanin auren kenan ka yi aure ka haifi ɗa, saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne? Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunarsu, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada, har su ma su mutu, za su ci gaba da min addu'a. Sannan kana da tabbacin cewa ɗan da ka haifa ɗin idan ka mutu zai maka addu'a? Kana da tabbacin cewa in ka haifi ɗan nagari zai zama? Ba ka da wannan tabbacin. So wannan duk ba ma excuse bane, ba reason bane. In mutum yana so ya yi aure, kai aurenka saboda abin da kake so kai kenan, ba wai kana tunanin wai dan ka yi aure ka haihu dan a maka addu'a ba. Kamar yaya? Baka da tabbacin cewa ma. To akan me ne me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi. Me point in yin auren?
Ta kashe aure, jama'a, ba abin da ya kai aure lada. Duk abin da mace za ta yi a duniya, ba abin da ya kai mata aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ta kai daga ɗakin mijinta zuwa kicin, in ta je ta dawo, sai a rubuta mata ladan umara. Ma'ana ta manta albasa, sai ta je ta ɗauko albasa, sai ta dawo, sai a ce umara. Sai ta dawo, sai ina wuka albasa kuma ta manta, sai ta sake ta dawo, umara. Umara nawa mata ke yi? Hadisi ne sahihi, al-Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin littafin shi Al-Mu'jam as-Saghir. Hadisi ne sahihi. Manzo Allah ya ce idan mace ta kai ta komo tsakanin ɗakin mijinta da wurin girki, manzo Allah ya ce sai a rubuta mata ladan umara. Duk matar da take tunanin wai za ta karatun boko don ta aiki, ta yi katobara. Kai, ba mace ba, duk namijin da yake tunanin bari ya karatun boko don ya aiki, ya yi shirme. Ba ana karatu ne don a sami ilimi,